Yau shirin namu na gidan TV Saminaka ya garzaya a wata foundation da ake kira Kauran Gwandu Sports Initiative, koyar da samari da 'yan mata da kuma matan aure da ma kowa sana'o'i domin dogaro da kai, wanda wato Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ke daukan nauyin kawo muku. Jama'a, duka duka kuna ku bi mu domin ku sha kallo lafiya.
Sunana Khadija Umar Dangana. Ina ɗaukar su mocktails, yadda ake haɗa mocktails. Eh, shi ɗaya nake koyar da su.
Akwai mata da dama da suke koyon sana'a, akwai wanda suke shigo. Shin wani jan hankali zaki wa matan da ba su samu suka shiga wannan?
Ok, mata da yawa, most especially matan aure, wayanda mazajen su ba su bari suna zuwa aiki, ko kuma wayanda ba su da enough ilimi game da karatun boko. Sana'a yana da amfani ga mace, be it karama ko babba, as long as tana samun income zai taimaka mata, kuma mijinta zai fi jin daɗin zama da ita. So business is a very very important abu ga rayuwar mace. So da Allah muna sa a ƙara bunƙasa abun matan aure 'yan ƙauye wayanda ba su da wannan opportunity su samu wannan dama don su samu su zo su ma su koya.
Amsa, akwai matan da suke da wannan sana'a, akwai kuma wa'inda ba su samu suka shiga. Shin akwai wani ƙarin bayani zaki musu da su mai da hankali su kan sana'a?
Sana'a na da kyau. Sana'a na da kyau sosai sosai, kuma idan kika fara ba za ki so ki daina ba. Don hakan ga ki samu, no matter how it is, no matter how little it is, in dai kina samu ki sai suwa ki samu wani abu ko ₦10 ce, yana da amfani. Don hakan ga ki samu daidai in location ɗinki, abubuwan da kika san aka fi saye, abubuwan da kika san idan kika sai za ki samu, ki samu ki dinga yi, ki taimaka ma kanki, ki taimaka ma ɗiyanki.
Amsa, ita wannan sana'a da kike, akwai wani taimako da ta miki a rayuwarki?
Mocktails. Mocktails is a very very good business. Ni na ji daɗin wannan business. So just do it, just do it. There is nothing that you cannot do as long as kin making up mind ɗinki, kin dan nemi ilimi game da abun kaɗan, kina yi, kina yi, kamin ki sani zaki ga kin iya. Sana'a baya da wahala. Da kin mai da hankali kin ka sani a cikin ran kina son ki iya komai, zaki iya. Babu abin da ba za ki iya ba.
Mutane suna korafi cewa suna koyon sana'o'in, amma an ce abin da ka koya shi za a baka. Idan ka koyi ɗinki za a baka keken ɗinki. Za ki ce dangane da wannan?
Pass.
Ɗan da ba su so ya girma, ga ɗan da ba su so.
Sai sabon godiya ga mutanen da suka ruwa da tsaki ganin cewa wannan foundation.
Mun gode, kuma Allah ɗaya zai iya biyan ku. Mun gode da taimakon da kuke ma mata da suke ɓoye cikin gida. Muna miƙa dumbin gaisuwan mu zuwa ga mai girma gwamna Dutsen Mare da matar shi. Mun gode sosai sosai da wannan dama da kuka ba 'yan uwana mata da suke ɓoye gida suka fito, muka taimaka musu wurin gina su akan sana'a mai kyau wanda suna iya yi a zaune gidansu. Mun gode sosai, kuma Allah ɗaya zai iya biyan ku. Thank you very much.
Amsa, da ƙarshe wani irin kira za ki wa mutanen jihar Kebbi da mata da maza da suka kasance da wannan gidan TV na Saminaka TV?
Ga ɗan da ba su so ya girma, ga ɗan da ba su so ya ƙarfi.
Ina kira da jihar Kebbi da su dinga kallon Saminaka TV, saboda Saminaka TV ta taimaka muna wurin watsa 'yan uwanmu mata ga wannan sana'a, ta taimaka muna wurin gaya ma mutane da suke gida ɓoye game da sana'a. Thank you very much, Saminaka.
Sunana Abubakar Sani Kaoje.
Amsa, ga mu a cikin wannan foundation wadda ake kira Kauran Gwandu Sports Initiative Foundation. Ban san wani irin mataki ke takawa a wannan foundation ba.
Eh to, kamar yadda ka gani, wato ƙungiyar ma dai ta Kauran Gwandu ce. In fact, kamar yadda ake gani, each month muna da ɗalibai kuma muna yaye ɗalibai. Kana gani, if you are under cosmetic or under tailoring or under catering, kamar yadda ake gani, or under makeup, when you graduate here, muna da abu da zamu baka ta ƙarƙashin jagoranci Abdullahi Gwandu.
Amso, menene ja ra'ayin ku ganin cewa ku ringa koyawa irin mata wannan sana'a, duk da mun san cewa sana'a al'umma?
Eh to, kamar yadda ka sani, matanmu na nan arewa sometimes muna da rauni wurin sana'o'i irin wayannan, mun raina su. So shi yasa muka ja hankalin mata don su shigo cikin wannan foundation ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda ya ɗauki nauyin cewa mu ɗauki mu kira ɗalibai, iyaye mata, mu koya musu wayannan sana'o'in saboda su samu su dogara a kansu.
So wani irin tsokaci za ka wa sauran mata da ba su samu suka shiga wannan foundation ba?
To, wayanda ba su samu shigowa ba, gaskiya ya kamata a ce next month idan suka ji an yi sanarwa mun fitar da form, ya kamata su garzaya su zo su cika form saboda samun wannan damar ta koyon sana'a kala-kala.
So jama'a suna korafin cewa shi wannan fam da ake koyar da mutane sana'a sai da shi ake, shi menene gaskiya wannan?
Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Kyauta ake bayar da shi. Gwamna ya ce a ba da shi kyauta, kyauta ake bayar da shi, kuma kyauta ake ba su kayan da ake ba su idan aka yaye su.
So ko akwai wani mataki da ake wa mutum idan an kama shi yana sai da wannan fam?
Eh, to akwai mataki sosai wanda idan aka kama kana sayar da wannan form in, if you are a member of a foundation, automatically dismiss ne, sannan hukuma za ta shiga ciki. Eh.
So me ya sakon godiyanka ga mutane da suke ruwa tsaki da ganin cewa wannan abu ya tsaya?
A gaskiya ba abun da zan ce musu sai dai muna godiya, kuma Allah Ubangiji ya saka alkhairi, Allah ya bada abun da ake nema duniya.
Sunana Haliru aka ce mai Hali, sakatare.
Da yake ban san wani irin mataki ke taka a wannan foundation wanda ake kira Kauran Gwandu Sports Initiative?
To, hakikanin gaskiya ni ne sakatare na wannan kungiyar.
So ga shi kana ɗaya daga cikin mutanen da suke koyar da al'umma sana'o'i domin su yi dogaro da kansu. Shi menene ja ra'ayinka na ganin cewa bari ka ƙirƙiro wannan abu da koya ma al'umma a taimake su?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin gaskiya babban burinmu ko kuma ra'ayinmu da ƙarfafa wannan ƙungiya tamu, saboda duba da irin yadda al'umma suke cikin wani yanayi cikin wanga zamani. Shi na muka zanna muka shawara muka ga ya kamata a ce mun ƙirƙiro da abubuwan da za mu taimaka ma matasa maza da mata don su dogara da kansu, musamman ma mata. Saboda ala kulli hal ita dai mace an santa yau da gobe kamin in ta girma ta yi karatu ta yi ana fata ta girma mijinta. To, duba da irin yanayin da ake ciki na matsanancin rayuwa, shi na muka so mu dan ba da tamu gudunmawa a matsayin mu na 'yan ƙasa don mu tallafa wa mata ko da sun je gidajen aurensu za su taimaka wa mazajensu da wasu abubuwa waɗanda bai fi ƙarfinsu ba.
So ita wannan foundation, kamar da me da me kuke koyar da mutane?
To, muna koyar da tela, ɗinkin tela, ma'ana ɗinkin tela, sannan muna koyar da catering, dafe-dafe abinci, sannan muna koyar da kwalliya, at the end kuma muna koyar da irin man shafawa, sabulu, car wash da dai sauransu, hatta da shoe making, takalmi na maza da mata, duk muna koyarwa.
So ranka ya daɗe, idan mutum yana son ya shiga wannan foundation taku domin ya yi koyon sana'a, shin kamar wane irin mataki ne ya kamata ce ya bi ganin cewa ya shigo wannan tsari?
A'a, mataki guda na muka ɗauka a kai. Mu da yake gaskiya santar mu ba wai santar da muka cewa mu fita fom mu sai suwa na ba. A'a, gaskiya mu ba ma sai da fom, free na muka sai, free of charge na muka sai. Allah da zarar an tashi za mu pass information through media da gidajen watsa labarai, sai mu ba da sanarwa ran kaza da watan kaza za mu buɗe form, duk mai da ra'ayi shi zo a bashi form kyauta ya cika, saboda mai girma gwamna shi na ɗauke da nauyin waɗanga al'amura namu.
So ban san wani irin mataki ko kuma tsari kuka ɗauka ganin cewa idan an kama mutum yana sai da wannan fom naku za ku yi mai hukunci ko kuma za a abin da shi, ban san wani irin tsari kuka
To ka san ba a rasa waɗannan abubuwa, eh, ba a rasa waɗannan abubuwa irin ɓata garin da ka shigowa cikin ƙungiyoyinku don su ci suna ɓata muku suna ga al'umma ko kuma da gwamnati. Gaskiya mun samu waɗannan issues da dama da, amma saboda yawan tackle ɗin da muka yi, muna zanna mu manyan mu shawarwari ne ya kamata a ci mu ɗauki mataki a kai, kuma sai su aza mu sama hanya. Kamar misali uban ƙungiyarmu Abubakar Dutsen Mari, shi na ɗaya daga cikin wanda ka ba mu shawarwari game da abubuwan da ya kamata a ce mun ɗauka mataki har mu kai ga nasara. Gaskiya mun samu issues da dama, amma mun yi tackle ɗinsu, amma gaskiya yanzu alhamdulillah ba mu samu wannan issue.
So wani kira za ka yi wa sauran 'yan mata da ba su samu information na wannan foundation taku ba da su mai da hankali ganin cewa su shigo domin abu ne?
Duk kiran zan yi ƙarin bayani ko kuma in ce ƙarin haske, saboda ko da baki zo santat an ka koya miki wani abu ba, kin gani da yar uwarki, kin ga amfanin ta gare ta, kin ga benefit ɗinta, sannan kin ga abin da rayuwarta ta samu ci gaba akai. Muna ba su shawarwari su zo a koya musu sana'a, duk ƙanƙanin sana'a, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe zaka girma, sannan zaka ci uwanta har wani naka ci uwanni.
So al'umma na ƙorafin cewa mutane sukan zo su koyi sana'o'i ire-iren waɗannan a foundation na gwamnati ko na private. Shin suna ƙorafin cewa za ga sun zo sun koyi sana'a, amma abin da suka koya ba za a ba su wannan abin da suka koya ba. Shin menene za ka ce dangane da wannan?
To, ba zan ce ayi ba, ba zan ce a'a ba, saboda Ni kila ba santa mu ba, ba santa mu ta abin ya faru ba. Kila in ka je wata center ya faru gare ka da hujja. Amma mu alhamdulillah mun samu shaidu da al'umma, mun samu shaidu da gwamnati. Sannan kai karan kanka kai zahiri kake. Alhamdulillah, muna iyakacin ƙoƙarin mu, duk wanda ya yi training, duk abin da ka koya za a baka shi. Sannan mu duk lokacin za mu yaye, za mu kira ku 'yan media, ku to ku gana ma idanunku abin da aka ba kowa. In tela ka koya, za a baka ita. In under catering kake kuma, za a baka wannan abu na under catering din. Sannan as da kuma akwai wanda in mun ka baku kayan training ɗinku, sannan mu ɗauki kuɗi mu baku jari da sunan ku fara wannan sana'o'i. Wanga abin da kowa sani na cikin jihar Kebbi. Saboda abin da saka jaci mu haka nan, in za mu buki, a'a, ba ɓoye ne za mu yi, a'a, za mu yi sanarwa na in public, za mu yi sanarwa manya da kowa su to, duk wanda ta yi training za mu bata kayanta, kuma kowa ya gani, alhamdulillah.
To sai sako godiya ga mutanen da suka yi ruwa da tsaki ganin cewa wannan foundation ta ci.
To, babban saƙona wanda kullun an kai ga hira da ni ban taɓa gajiya da huɗu ne ba, mai gidanmu, babanmu kuma jigonmu, sannan garkuwanmu, Alhaji Abubakar Dutsen Mari. Gaskiya bakina na kasa mina na zan waɗi game da godar zai mai, saboda alhamdulillah ya taka rawar gani, ya taka rawar gani, ya taka rawar gani har so ba ta ma misaltuwa game da wanga abu. Sannan na biyu, muna godiya da mai girma gwamna Alhaji Idris Kauran Gwandu. Shi na ɗaya daga cikin wanda ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da bai gajiyawa da mu, da duk mun ka zo mai da ƙorafi zai nuna eh lalle mun zo da ƙorafi, saboda ya ga muhimmancin abin namu, shi tallafa mana akai. Sannan na uku, hawa yau, mai gidanmu kuma babanmu, muna godiya da tau Alhaji Aliyu Zaga. Shi na ɗaya daga cikin mai ba mu ƙarfin gwiwa, mai tallafa mana da wanga abu. Duk muna godiya da su.
Sunana Fatima Aliyu Bala.
Fatima Ali Bala, gashi kina ɗaya daga cikin mutanen da suka koya wannan sana'a a wannan foundation wanda ake kira Sports Initiative. Shin menene ya burge ki, ya baki sha'awa na ganin kin ƙirƙiro wannan sana'o'i da ake
Saboda in samu sana'a dogaro da kai, ko bayan mutum ya yi aure zai samu yana sana'a, ba zai zauna sai wani ya mishi ba. Catering na yi, snacks, sai mocktails ɗin da aka yayi yanzu. Insha Allah zan iya koyarwa kuma. Gaskiya in sun samu su yi, saboda za su dogara da kansu. Ya dai kamata, yana da kyau gaskiya, sana'a ce ta dogaro da kai. So ina miƙa saƙon godiya ta gaba ɗaya, mun gode, mun gode, Allah ya sa albarka kuma ya ƙara ɗaukaka.